Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran zai kai nan da wasu kwanaki, duk da sabbin har-haren da Amurka ke kaiwa ƙasar. Tun da farko rundunar sojin Amurka ta ce dakarunsu sun kai hari kan wuraren da ake harba makamai masu linzami na Iran da kuma wani jirgin ruwa. Iran ta ce ta harbo abin da ta kira wani jirgi mara matuki mai layar zana na abokan gaba. Bayan tattaunawar da aka yi ta baya-bayan da ta hada da jami'an Iran da kuma masu shiga tsakani na Qatar, Mr. Rubio ya ce an tattauna sosai akan ainihin yadda yarjejeniyar za ta kasance. Gwamnatin Iran dai ta kawar da maganar cewa za a cimma yarjejeniya ko ta halin kaka. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya na shirin tafiya zuwa Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a yayin da ƙasar ke fama da cutar Ebola wadda aka yi amanna ta hallaka mutum akalla 220. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce jinkiri wajen gano masu cutar ya takaita aikin ma'aikatan lafiyar da ke bayar da ɗauki. Ya ce rikicin da ake a gabashin Congo na janyo naƙasu wajen hana jami'an lafiya kaiwa ga yankunan gabashin domin kai ɗauki.
Dr. Tedros said the organization was pouring money, medical supplies.
Wakilar BBC ta ce Dr. Tedros ya ce hukumar su tana tura kuɗi da magani da ma jami'an lafiya zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To amma ce duk da haka akwai babban ƙalubale saboda abubuwan da ke janyo cutar. A yanzu haka dai an sake tabbatar da gano mutum bakwai da suka kamu da cutar a Uganda da ke makwabtaka da Kwangon. Mazauna wajen kudancin Beirut na tserewa gidajensu bayan da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi da Hezbollah, sannan kuma aka kaddamar da hare-hare a sassan Lebanon. Wasu hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna dogayen layuka na ababen hawa a yayin da mutane ke tserewa hare-haren da ake kaiwa 'yan Hezbollah. Kudancin Lebanon dai na fama da hare-haren Isra'ila tun bayan da aka cimma, wato aka amince da yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakiyar watan Afrilun da ya gabata. Hezbollah ma dai na ci gaba da kai wa sojojin Isra'ila hari a wuraren da suka mamaye da ke kudancin Lebanon. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani bincike da ƙungiyar kare, wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka gudanar ko kuma suka jagoranta ya gano shaida da ke nuna cewa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa na da hannu wajen ɗaukar sojojin haya na Colombia domin yaƙi a Sudan. Ƙungiyar Human Rights Watch ta ce wani kamfanin tsaro da ke Abu Dhabi da ke da alaƙa da gidan sarautar ƙasar yana ɗaukar jirage da kuma horar da mayaƙan kafin a kai Sudan domin su taimaka wa mayaƙan RSF a yaƙin da suke da sojojin Sudan. Rahoton ya ce ana kai sojojin sa kan Sudan ne ta hanyar Somalia da Chadi da kuma Libya. Ana dai zargin RSF da take haƙƙin bil'adama a yaƙin da take yi da sojojin Sudan ɗin, musamman ma a Darfur.
In late 2025, where the UN Human Rights Agency
Wakilin BBC ce a ƙarshen shekarar 2025 ƙungiyar kare haƙƙin adam ta Human Rights Watch ɗin ta ce an kashe mutane fiye da 6,000, sannan kuma ƙungiyar ta gano makaman haɗaɗɗen Daular Larabawa a yaƙin da ake a Sudan wanda ya raba mutane fiye da miliyan 30 da muhallansu. Gwamnatin Ukraine ta bayyana barazanar Rasha na ƙaddamar da hare-hare da makami mai cin dogon zango a Kiev a matsayin abin kunya. Tun da farko Moscow ta ba wa baƙi 'yan ƙasashen waje shawara kan su bar birnin, wato babban birnin na Ukraine, sannan kuma an shaida wa mutane da su guji kusantar gine-ginen gwamnati. Tana mai cewa za ta kai hare-harenta ne a wuraren da sojojin Ukraine suke ciki, har da inda kuma suke harba jirage marasa matuƙa. Ma'aikatar harkokin wajen Ukraine dai ta ce hare-haren da Rasha ta kai Kiev an tsara su ne domin a razana jami'an diflomasiyyar ƙasar. Rasha dai ta kaddamar da manyan har-hare a Kiev tun a ƙarshen makon nan, lamarin da ya sanadin rasa rayukan mutum huɗu da kuma raunata gwammai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce nan da kwanaki kalilan za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya a yaƙin Iran, duk da sabbin hararen da Amurka ta kai wa Iran din. Sai dai a nata ɓangaren Iran ta nuna akasin maganar ta Mr. Rubio, wanda ya kara da cewa ko ta halin kaka za a cimma yarjejeniya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Babban jami'in diplomasiyar na Amurka Marco Rubio na magana ne gaba gadi tare da kwarin gwiwar cimma matsaya a yarjejeniyar ta kawo ƙarshen yaƙin taron dangi da Amurka da Isra'ila ke da Iran, da cewa nan da 'yan kwanaki za a samu matsaya.
Mr. Rubio na magana ne sakamakon tattaunawar a Qatar, inda masu shiga tsakani na Qatar ɗin da kuma wakilan ɓangarorin biyu ke tattaunawa. Sai dai kuma kalaman na Rubio dai na ɗauke da barazana ko karfa-karfa ta gargaɗin cewa ko ma ta wani hali za a buɗe mashigar Hormuz, lamarin da ya kasance ɗaya daga cikin abubuwa biyu da suka zama karfan kafa a wannan yaƙi ko tattaunawa, inda Iran ɗin ta kasa ta tsare wannan mashiga ta hana jiragen ruwa biyu, musamman ma masu alaƙa da ƙasashen da ke yaƙi ko mara baya ga masu yaƙi da ita. Bugu da ƙari, Mr. Rubio na kalaman nuna samun maslaha ta diplomasiyya a rikicin yayin da kuma ƙasarsa ke sabunta hare-hare a kan Iran ɗin. Wata sanarwa da rundunar sojin Amurka ta fitar ta ce an kai harin ne domin kare sojojin Amurka da ke yankin daga barazanar dakarun Iran. Amurka ta ce ta kai harin ne kan wasu jiragen ruwa da ke da alaka da sojojin juyin juya hali na Iran da ake zargin suna dasa nakiyoyi a mashigar Hormuz da kuma tashar jirgin ruwa ta Bandar Abbas da ke kusa da mashigar. Harin na Amurka ya kuma hada da wuraren da Amurka ta ce inda Iran ke harba makamanta masu linzami ne. Iran ɗin dai ta ce ta kakkabo abin da ta kira jirgin sama mara matuki mai layar zana na abokan gaba. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin waje ta Iran ɗin ya kawar da magana da Rubio ke yi ta cewa za a cimma yarjejeniya ko ta halin kaka.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda jihohin arewa maso gabashin ƙasar suka ce sun fara ɗaukar matakan kare al'ummarsu biyo bayan wani gargaɗi da rundunar sojin ƙasar ta yi na yiwuwar samun wato harin kunar bakin wake na 'yan Boko Haram da kuma na ISWAP. Gwamnatocin sun ce sun shirya tsaf wajen tsaurara matakan tsaro tare da haɗa kai da hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a lokutan bukukuwan sallah. Ga Ahmad Kabo Idris da ƙarin bayani.
A cewar gwamnatocin jihohin Borno da Yobe waɗanda rikicin Boko Haram da na ISWAP ya fi shafa, tun kafin sanarwar gargaɗin da rundunar sojin Najeriya ta fitar, tuni suka ɗauki matakan ƙara tsaurara tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a lokacin bukukuwan babbar sallah. Farfesa Usman Ta shine kwamishinan yaɗa labarai da harkokin tsaro na jihar Borno, ya mun ƙarin bayani.
Matakan da muka ɗauka na fari shine na sako intelligence kenan. A gwamnatance, ƙananan hukumomi, ma'aikata ƙananan hukumomi da kuma jama'an ƙananan hukumomi da ƙauyuka, idan sun ga abin da ba saba ba, sai su sanar da sarakunan gargajiya, su kuma sai su sanar da na sama da su. Haka a cikin minti kalilan idan an ga wani abin da ba saba ba ya zo har ƙololuwar security architecture namu, wato tsarin tsaro namu a jiha.
Wani ƙwarin gwiwa za ku ba wa al'ummar jihar Borno na ganin sun gudanar da shagulgulan bikin sallah a cikin rashin barazana haka?
Jama'a su kwantar da hankalinsu. Hukumomin tsaro sun ba mu tabbaci, kuma mun zauna mun yi mitin da su, kuma sun ba mu tabbaci babu damuwa. Kawai dai mutane ne kar su yi kasance a kasafai haka ba tare da shiri ba, kowa dai ya kasance kama jiki. Sannan kuma a je filayen sallah wanda gwamnati ta tantance, kuma su kwantar da hankalinsu, su ba jami'an tsaro haɗin kai da kuma 'yan sa kai na musu ba da haɗin kai, kuma a je da sallaya su a bubuɗe, kar kowa ya shiga fili da wani abu a dunkule hakan nan. A kwantar da hankali, insha Allahu ba abin da zai faru.
Ita ma jihar Yobe na daga cikin jihohin da rikicin ya daɗe yana addaba, kuma dangane da matakan da gwamnatin jihar ke ɗauka, na tuntuɓi Mamman Muhammad, kakakin gwamnan jihar Yoban.
Gaga duk lokacin da ake da wani taro ko biki ko wani abu da da zai kawo jama'a da yawa, jami'an tsaro sukan zauna su yi mitin da gwamnatin jiha a ga wani mataki za a ɗauka wadda insha Allah za a yi wannan bikin lami lafiya, ba wani tashin hankali. Kuma su al'umma suna ba da gudunmawa da labari, su ba da information a cikin lokaci yadda su jami'an tsaron za su tashi da wuri su ga cewa eh, al'umma akwai wani barazana, an daƙile shi kafin ma wani abu ya faru insha Allah. Kuma kira ga su jama'a, duk inda aka ga wani motsi wadda yake da wani barazana a zaman lafiya, kar a gajiya, a samu jami'an tsaro da gwamnati a bada labari tun da wuri, a samu dai a daƙile abin matan kafin ma wani abu ya faru. Da malamanmu da su al'umma duka an dukufa cikin addu'a, da yardan Allah kuma za a yi bikin sallah lami lafiya.
Wannan na zuwa ne yayin da aka shiga jajiberin babbar sallah, inda a gefe guda rundunar sojin Najeriya ta tabbatar wa mazauna yankin cewa dakarunta na cikin shirin kota kwana domin hana mayaƙan samun damar kai hare-hare a lokacin bukukuwan sallar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a.
A Abuja, Najeriya.
To a yau ne al'ummar musulmi mahajjata ke taruwa a filin Arfa domin gudanar da ɗaya daga cikin muhimman ibadu na aikin hajji na shekara-shekara, inda mahajjata ke yin addu'o'i na neman gafara da zaman lafiya da kuma sauran buƙatu. Kusan mutum miliyan 2 ne ke tsayuwar Arfa ta bana, wadda ake ɗauka a matsayin ƙololuwar ibadar aikin hajji. To dangane da wannan rana na tuntuɓi, wato ina kai tsaye ina tare da Ramadan Nasir Abubakar, wani maniyaci da yanzu haka yake aikin hajji na bana. Alhaji Ramadan, barka da asuba.
Barka mu da asuba.
To kamar wani hali ake ciki yanzu haka a filin Arfa?
Eh, a halin yanzu gashi dai mutane wasu suna shiga, wasu suna fita. Kamar da nake gaya miki, yanzu ƙarfe 8:41, mutane suna dai shigowa, ana ci gaba da shigowa, ana wato ainihin hawa dutsen Arfa yanzu haka.
To misali, da yake an saba tsayuwar wannan rana a yanayi na zafin rana, ko da yake yanzu dai safiya ce, shin ya yanayin yake a yau?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa ɗin, yanayi ne na safiya. Ranar bata riga ta buɗe ba, amma da dukkan alamu gaskiya akwai yanayi na rana sosai gaskiya, dan akwai zafi gaskiya. Eh, amma dai a hakan dai ranar bata kankama ba.
Shin mutane kamar suna hawa dutsen Arfan ne, ko kuma akwai wasu da ke zaune a tantuna da aka ware domin su masu aikin hajji?
Eh, ba jiki ba?
Na ce misali akwai waɗanda suke zaune a tantuna suna addu'o'in, ko kuma duka an tafi kamar shi Arfa ɗin mutane?
Eh, gaskiya gaba ɗaya dai an tafi. An tafi gaba ɗaya. Yanzu haka dai ana hawa, ni kaina yanzu haka ina ganin dutsen yanzu haka. Eh, muna ƙoƙarin kuma mu ga cewa mun hau kan dutsen, mun fara gudanar da shirye-shirye na wato tsayuwa insha Allah.
To da ke ka ce akwai an fara zafin rana, waɗanne matakai aka ɗauka na sauƙaƙa wa mahajjata wannan yanayi?
Eh, to, gaskiya abun farin ciki dai a nan shine akwai rana, amma dai service providers mu kamar Rawaf da kuma Sana ga sunan sun rarraba wato ainihin umbrellas.